Annabi ya ce Allah zai ɗaga wasu mutane a cikin al'ummarsa da wannan littafin. Sannan wa ya da'u bihi akharin. Sannan zai ƙasƙanta wasu da kuma littafin. Wannan hadisi yana da hatsari kuma yana da ma'ana mai faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka masa wahayi ya zama mafi alherin annabawa. Tunda tun annabawan da Allah ya aiko su ba wanda ya kai annabi daraja. To shi ma kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu daraja ne da darajan littafin da aka saukar masa. Saboda duk cikin littafan da Allah ya saukar ba kaman Alkur'ani. Shi yasa za mu ga Allah ya ce wa rafa'ana laka zikrak. Zamu daga ambatanka, za mu daga darajanka. Sannan ya ce masa wa innahu la zikrun laka wa liqaumik. Wannan Qur'anin zai zama ɗaukaka ce kai manzon Allah gare ka, sannan da al'ummarka. To me hadisin yake nufi da cewa Allah zai daga wasu da littafin, zai kaskanta wasu da littafin? Malamai suka ce wa'inda Allah subhanahu wata'ala zai daga da wannan littafi su ne al'ummar da suka karanci littafin, sannan suka yi aiki da dokokin da ke cikin wa littafin. To su Allah zai daga. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila lakum inshizu fanshizu yarfa'illahu allazina amanu minkum, sai ce wallazina me utul ilma daraja. Kaga Allah zai daga masu imani. To aiki da littafin da imani da shi da kuma bin karantarwan littafin shine zai sa Allah ya daga al'ummar da shi. Rashin karantar littafin da kuma rashin aiki da littafin shi zai sa ya kaskanta al'ummar. Wanne muka zaba a yanzu? Ɗaukakar ko kaskancin? A ɗaukakan ko kaskancin? Kaskancin muka zaba. Me yasa muka kaskanta? Al'ummar baya, sahabbai, tabi'ai sun ɗaukaka ne da Alkur'ani. Shi yasa Umar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ya samu khalifanci ya zama khalifa na biyu cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar manzo Allah, ya ce mu mutane ne kaskantattu da, inji wa? Inji Umar. Yace sai musulunci ya zo ya daga darajar mu. Yace kuma duk lokacin da muka saki musulunci muka nemi wani abu wanda ba shi ba, ya ce za mu kaskanta. Ita muke gani ko ba ita ba? Saboda yanzu mun saki karantar littafin Allah, mun saki koyarwa, to sai Allah ya jeho kaskanci da musiba a cikinmu. Shi yasa Allah yake cewa man ya ashu an zikirin rahmani, sai ce me? Nuqayyidu lahu shaytanan wa huwa lahu qarin. Duk wanda ya kawar da kai ya kiban littafin Allah, Allah ce za mu daure shi da shedan ya zama abokinsa. In ko shedan ya zama abokinka, ka kaskanta. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin suratu Daha yake cewa wato ainihin wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Sai ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama qala rabbi lima hashartani a'ama laqad wa qad kuntu basira. Sai ce qala kazalika atatka ayati fanasitaha. Allah ya ce wa kazalika al-yawma tunsa wa kazalika tajzi man asrafa najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Allah ya ce duk wanda ya riƙe littafi na, ya kawar da kai, ya bijire mata ta fuskan karanta shi da aiki da abin da muka saukar ciki, Allah ya ce yana da rayuwa ta kunci. Wannan kuncin da kuke gani muke fama da shi, rashin riko da addini, amanar da Allah ya bani da muka ci, to shi yasa Allah ya saki makiya akan mu. Amma muddan mun riƙe amanar Allah, ba yadda za a yi makiya su yi nasara akan wa? Akan mu. Shi yasa za a ga a yanzu a rayuwar mu an yi canje ne tsakanin kafirai da musulmai. Mu an ban mu da sunan musuluncin, su kuma an ba su da ɗabi'ar musulunci. Kun bayyana? Su sun kwashi ɗabi'un wa? Musulunci. Mu kuma mun riƙe sunan wa? Mun riƙe sunan musulunci. Za ga musulmi yana sallah, amma gaba ɗaya rayuwarsa in ya fita daga masallaci ba musulunci a ciki. Haka ne ko ba haka ba? Ta fuskan tausayi, Kafirai sun ɗauke. Ta fuskan haɗin kai, kafirai sun karɓa. Domin yanzu kafirai sun fi musulmai nuna wa tausayi ga al'ummarsu sama da su musulman da suke nuna ma al'ummarsu. Yanzu ko wannan kashe-kashen da ake a arewa, idan da kafirai ake kashewa, Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi magana, Amerika za ta yi magana, Faransa za ta yi magana, kuma within 24 hours sai ka ji an daina wannan abu. Saboda su a duniya suna da kishin wa al'ummarsu. Za a ga Bayahudi da Banasare, ƙiyayyar da suke tsake tsakaninsu ya fi ƙiyayyar da ke tsakaninsu da musulmi. Saboda yadda suke ɗaukan Banasare, shi Bayahudi ɗauka yake Annabi Isa ɗan zina ne, mahaifiyar Annabi Isa na Maryam karuwa ce. Ba shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi ma na Maryamu, ya Maryamu, suke cewa ba tatbihi qaumaha tamilu qalu ya Maryamu laqad ji'timi shay'an fariya ya ukta Haruna ma kana abuki mar'a sau'i, babanki ba mutumin banza ba ne, wa ma kanat ummuki bagiya, kuma wato ainihin mahaifiyarki ba karuwa bace. Amma su a wajen Yahudawa ita karuwa ce, dan ya za a yi ta samu ɗa ba uba? Amma tare da wannan gabar da ke tsakanin Kirista da Bayahudi, tare da haka in matsala ta sami Kirista, zaka ji Bayahudi za ga jiya kishi ta sama. In matsala ta samu Bayahudi, Kirista jiya kishi ta sama. Tare da ba abin da ya haɗa titin jirgi da nawa da na mota. Amma za ka ga musulmi ne kaɗai za ka samu cewa al'ummarsu ne za su shiga mugun hali, babu tausayi a cikinta, babu rahama a cikinta, babu haɗin kai a cikinsa. To shi yasa wannan babban misali ne. Duk yadda ka ga musiba ta yi kamari, wannan musiba ba daga ko ina take ba, daga ina take? Daga karan kanku ne. Saboda ba wata dama da Allah subhanahu wata'ala bai ba mu al'ummar musulmi ba. Hasali yau muna da Alkur'ani mai girma. Kur'anin nan da Allah ya saukar, ba abin da Allah bai bari ya bari a ciki face sai da ya jawabi a kansa. Wannan abin a duniyance ne, a kimiyyance ne, a kasuwance ne, ba abin da Kur'ani ya bari sai da ya magana a kai. Mu sai aka ban mu da karantawa, su kuma sai suka ɗauki aiki da shi. Da aka ba Yahudi zai zo ya ɗauki Kur'ani ya zo ya saci fasaha a cikin Kur'ani ya je aiki da ita, kana zaune kuma gobe ya fito da ita, kai ta alfahari da kana cewa shegu mayu bayu, kaga sun iya daga Kur'anin ka suka ɗauki, wanda kuna da wannan record ɗin. Yanzu misali, yanzu ka ɗauki duk abin da ya shafi kimiyya da sauransu da Yahudawa yau suke ɗaukan shi suna aiki da shi, daga ina suka ɗauko? Daga Kur'ani suka ɗauko shi. Duk ka je ka bincika ga kimiyyar da suke ji da ita yau, a Kur'ani suka ɗauko ta. To sun fi mu bincike da nazari da kuma ƙoƙarin ya za a yi su saman ma al'ummar su jin daɗi daga nan zuwa shekara 100, suna wannan planning ɗin. To shi yasa a wannan matakin sai yasa Annabi ya ce to Allah yakan ɗaga wasu, sannan zai ƙasƙanta wasu ta fuskan wa rashin aiki da Alkur'ani da littafinsa da kuma rashin karanta shi. Yau musulmai mafi yawa mun ƙaurace makaratun Kur'ani, aiki da shi mun ƙaurace masa, sauraron jawabinsa ma ba masu. Me aka ban mu da shi? Kusan sallan kawai aka ban mu da shi, sallah kawai aka ban mu da shi. Saboda wani abin za ka ga cewa ba ma kafirai ba ne suka hana ku ɗabbaka shi, a'a, ku ne kawai kuka yi. Domin wani matsalar za ka ji ana cewa ai kafirai sun yi kaka gida, sun hana musulunci ci gaba. Wani fa matsalan ba ruwansa a ciki. Wata matsala ku ne da kanku, ku ne da kanku. Yanzu ku duba yanzu matsalolin da ake fama da shi yau. Kaga kes ɗin da muka ɗago da shi yau muke ta fama da shi, na kawo shi ne saboda ya zama misali cikin karatu. Malam Adamu shaida ne, ga su Malam Ahmad, ga Malam Kabiru, ɗazu daga zaman muka taso muka zo wajen wannan wa'azin. Baiwa Allah ne aka kama ita gida ta musulunta, matashiya, amma uban ya murji, uwar ta murji cewa ba su yarda da musuluncinta ba, kuma ya furta cewa in ta koma gida sai ya kashe ta.
Kuma duk al'amarinsa, al'amarin lamarin rayuwarta ya cire hannunsa. Sannan kuɗin da ya biya mata na makaranta, ta nemo shi ta biya shi. Ɗazu-ɗazu na gaya muku, misalin ƙarfe 11, tun safe muke magana akan case ɗin nan har magariban nan. To yanzu ƙarshe dole dai kotu za mu shiga, saboda yanzu suna neman rayuwarta, ita kuma tana so ta yi wannan addini. Maman ba musulma ba, uban ba musulmi ba, kowa nata ba musulmi ba. A'a, yanzu ma ba yanzu kuma yana ma ƙoƙarin yanzu ya mata sharri ne, wai yanzu zai sa ya yaɗa hotunanta a social media akan cewa ta mai sata, ta yi kaza, ta yi kaza, zai kulla mata sharri. To kuma za a ga mu yanzu al'ummar musulmi kowa tsoro yake ya shiga abin 100% saboda gudun me zai je biyo baya. Yanzu ko mu ɗin da muke ƙoƙarin mu shiga wannan matsalar, da dabara fa muke so mu shiga, don mun nuna mata cewa kan ma ta nuna cewa tana tare da mu. Kawai lokacin da za su fahimci cewa muna tare, lokacin da ta je kotu, lokacin mu kuma za mu fito mai aikin mu. Amma yanzu hatta masauki ma ba za mu bata ba, saboda kun ga abin da ya faru da Yunusa Yellow, kun ga abin da ya faru irin wannan case ɗin ne. Ƙarshe sai su ƙulla ma sharri. Kun ga abin da ya faru da Dr. Nazifi Albayan. To ƙarshe an ƙulla ma sharri, su suna da haɗin kan da za su yi taron dangi su ga sun kai ka ƙasa, ku kuma ba ku da haɗin kan da za ku yi ƙoƙari ku kare. To ba dole a yi takatsantsan ba? To yanzu wannan halin nasu ba mu ya kamata mu sifanta da shi ba. Su idan wasu daga cikinsu sun musulunta, sun shigo, sun fito daga kiristanci sun shigo musulunci, za su yi tsayin daka kan cewa ba su yadda ba. Mu kuma namu daga cikinmu in sun shiga addinin sa mun haƙura kenan. Yanzu nan akwai wata yarinya nan wajen Primus take, har gobe in na tuna da lamarin yarinyar na raina ɓaci. Ɗaliba ta ce, na karantar da ita Qur'ani, amma suka yi broshin ɗin kwakwalwar yarinyar nan. Ƙarshe yanzu har yanzu tana cikin addinin kiristanci, kuma dole suka haƙura, iyayen sun haƙura, uban ma ya haƙura. Sannan mu a ce su ma nasu in sun shigo wai sai dai a'a mu musallama. Yanzu ƙoƙari ake a tsoratar da musulmi shiga irin wannan kes ɗin. To al'ummar musulmi ba yadda za a yi mu yadda littafin Allah, mu yadda karantarwar manzon Allah, wai shi kuma Allah ya sa hannu cikin lamarinmu, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi in kaga Allah ya sa hannu cikin lamarinmu, sai dai in ya dubi wasu bayi daga cikin bayansa tsiraru ya kawo muku doki, amma ba dan halinku ba. To ka duba kaskancin da musulunci yake ciki. Ana nema yanzu sai an kawo ƙarshen musulunci a Najeriya. To yaushe musulmi zai farga? Shine sai an koma aiki da littafin Allah. Karanta Qur'ani wannan kafirai ne suka hana ka? To ya aka kuke cewa kafirai ne suka hana addini? Zuwa sauraron wa'azi su suka tara hanya suka ce kaka je? Harkoki na addini da sauransu su suka ce kaka yi? Taimako na addini ya ci gaba su suka ce kaka yi? Kaga akwai abubuwan da yawa ba ruwansu a ciki. Kai ne kai kake lizanta mu cewa wai sun hana addini ci gaba. Ba wanda ya fara hana addini ci gaba kaman kai da ka ƙi tsaya kai addini. To shi yasa ka'idar Allah tana nan kuma ba za ta canza ba. Sunnar Allah ce. Shine ka'ida, sai kun kiyaye dokar sa sannan zai kiyaye naku. Duk inda za ka ga Allah ya kawo jawabi cikin Qur'ani game da al'ummar annabi ko al'umma, zaka ji Allah yana cewa fa sai kun yi zan yi. Fazkuruni azkurukum. Sai kun ambace ni kun tuna da ni zan tuna da ku. Ba ku tuna da Allah ba zai tuna da ku? Ba zai yiwu ba. To saboda haka a wannan mataki al'ummar musulmi a kowane yanayi, musamman a yanzu, shi yasa za ga Qur'ani yana cewa wallazina kafaru ba'dhum bi awliya'u ba'd illa taf'alu takun bi fitnatun fil ard. Allah ya ce kafirai kansa haɗe yake, kamar yadda kana cewa al-kufru milla wahida, kafirci tafarki ɗaya ne, kansa a haɗe yake in za su yi abu, amma kansa a rabe yake ta wani ɓangaren, amma idan za su yaƙi addinin kansa a haɗe yake. Amma rabuwan kansu ya fi rabuwan kan da muke da shi. Bar ku jin gaya muku. Domin Allah ya ce ta hasabuhum jami'a amma wa qulubuhum bi shatta.
A nesa ne kake kallon sa kansa haɗe yake, amma zuciyarsa a raba take. In za su yaƙi addinin musulunci ne, sai ka rasa ma gane waye Yahudi, waye Kirista. Za su haɗe kansu su kai ku ƙasa. Amma mu fa, idan za mu yaƙe su, za mu yi musu martani, lokacin kan muke rabuwa. Daga lokacin wani zai fanɗare ya ce to ai ƙungiya kaza ne, wani zai ce to ai malam wani ne. A'a, ba zai aje kiyayyen ba, tare da cewa yanzu wannan matsalar da ya taso ake ta kashe-kashe, ana ta kashe mutane. Yau an kashe mutane 38 a Zaria. Yanzu haka magana da yanzu haka ina kallo jana'izansu ake yi. 38 ciki da yara ƙanana. Kuma ransu ya tafi kenan a banza, jininsu ya kwarara a banza, ba abin da zai biyo baya. To a daidai wannan lokacin da shi kisan bai san ɗan ƙungiya kaza ba, bai san ɗan ɗariƙa kaza ba, bai san ɗan fati kaza ba, su fa sun taso wannan kisan ba ba ruwansu, kan mai uwa jawabi ne za su buɗe maka wuta. Musamman yanzu yadda aka sa su a gaba a Zamfara, yanzu sun ne suka harbo nan, bari su yi ɗaukan fansa. Yanzu misali a harka ta abin da ya shafi tanaji, wani addini ne ya ce a yi tanaji? Ba addinin musulunci ba ne? Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli. Allah ya ce turhibuna aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku yi ma wa'innan maƙiyan tanaji. Allah ya ce daidai gwargwado na ƙarfi na makami. Allah ya ce wanda za ku tunkara maƙiya Allah da maƙiyanku. Wayanda suke kashe mu ɗin nan maƙiyanmu ne ko ba maƙiyanmu ba ne? Amma wannan tanajin sai kafirai suka ɗauka, mu kuma sai muka ɗauki wa ƙaro aure, kowa ga wani da gina gidaje da sanya manyan riguna, ko ba haka muka ɗauka ba, da hawa manyan motoci da gasa da biki, ko ba haka ba ne? Yanzu kafiri yanzu idan ya samu naira 500,000, arnan Jos, babban abin da zai fara shi ne yana zai samu bindiga, saboda gani yake adawa kada kai da shi ba radda za ta kare. To gwara ya fara ɗaukan matami ya kare kansa. Lokacin mulkin ya kowa gwamnan Kaduna wanda Allah ya tarwatsa shi a jirgi, a lokacin da aka fara rigima a Kaduna, gwamnan ya ce a sa jami'an tsaro su bi gida-gida, duk wanda yake da makami a kwaci. Da aka ɗau sati ɗaya aka fara bi gida-gida, duk gidan musulmin da aka je sai da ga wukan yanka albasa. Amma da aka fara zuwa gidan kafiran, da aka fara fito da manya-manyan bindigu, sai gwamna ya ce a bar binciken haka, ya isa haka binciken. Daga nan shikenan an daina binciken, saboda an gano cewa suke da tanaji ba muke da ba, ba muke da tanaji ba. Da lokacin da rigima ya taso kawai, kai lokacin da baka da ko yanka albasa, shi yana da AK-47. Sannan ka zo ka ce ba za su defeating naku ba. In kun kai ku 1000 ne, wallahi in 100 suka fito sai sun gama da ku. To shi yasa wannan kwanciyar da muka yi yanzu nan gashi, ko kashe-kashen nan da ake, ai baka jira gwamnati ta zo ta ce wai sai ka ɗauki makami ka kare kanka. Ai baka jira a wannan da yanayin, baka jira. Lokacin da ka gano mutanen nan sun yi ayari, sun shigo gari, sun zo suna kan mai uwa jawabi, za su kashe, za su zo su ma ahalin ka fyaɗe, kana da AK-47, jiran su za ka yi? Ai akalla kafin su kashe ka, ai ka kashe 10. To amma babu wa ba tanaji. Sai lokacin da musiba ta faru ne, wani lokacin da ake nema a yi tanajin. Ta ina za ka yi tanajin? Ka je ka bincika. Lokacin na gaya maka a Kaduna aka yi wannan binciken da aka yi, haka za a sa soja ya shigo ɗakin matan aure. Ba ka san me kake da matanka ba, zai buɗe ƙofa ko ya shigo ya daga ƙarƙashin gadonka ya duba ya gani da sauransu. Haka aka yi wannan cin mutuncin a Kaduna. Da aka zo aka gane cewa ba mu tara komai ba, su kuma sun tara, aka gane asirinsu zai tonu, gwamnan ya ce a bari. Kuma da za ka je duk inda za ka je haka suke. Musulmi kullum shi tunaninsa cikin shi ya cika, amma su tunaninsu wallahi ba haka ba ne.
Saboda su ƙiyayyar da suka ɗauka ƙiyayya ce ta dindindin, kuma mu ne ya kamata mu ɗauka cewa ƙiyayyar da muke da su ta dindindin. Yanzu wannan rigiman da yake faruwa a jihar Zamfara da sauransu, yanzu wata opportunity ne, za ku ga me zai biyo baya. A jihar Maiduguri an yi, kuma za a ci gaba a jihar Zamfara. Shine in an tarwatsa ku, mutanen da suka bar gidajensu suka je suka koma sansanin gudun hijira da sauransu, su kuma za su biyo dare suna ɗaukansu, suna canza musu addini da 'ya'yansu da matansu. Kafin ka waye gari nan da shekara 5 zuwa 10 an samu adadin kiristoci a arewa sama da yadda kake tunani. Wannan suna amfani da wannan daman ne a yayin da masu kuɗinmu, 'yan siyasa mu ba ruwansu. Ga abin da ke faruwa, an kashe mutane, an ƙone su ƙurmus, ba wani shegen da ya ɗauki babbar riga ya taka ya tafi Daura. Amma da yake za a yi naɗin sarauta, ka gansu da manya-manyan riguna sun tattaka, sun tattaka, sun tafi. Sannan gobe su sake zuwa su rena muku hankali ku zaɓe su. Gashi nan suna gaya muku ku je ku sake renewing ɗin voters card ɗinku, a ci gaba da rena muku hankali. Da haka lokaci yayi da ya kamata kowa ya gane inda kansa wa ke masa ciwo. Gaskiya ne ba a so a faɗa. Irin wannan gaskiya ne in ka faɗe ta sai wani ya jawo shi. Yanzu nan da Tamasun Sokoto yi jawabi game da matsalolin da ke faruwa. Ya faɗa ma shugaban ƙasa gaskiya. Amma in ka ga yadda wasu, wani talaka ne ma wala da ƙyar yake samun cin shi da na gobe, amma wai cewa yake ai kuma malaman kun ci amanan mu. Malaman sun yi shiru, kun ce sun yi shiru. Sun fito sun yi magana, kun ce sun ci amanan ku. To ta ina kuma za a faru? Yanzu nan Fantami gashi nan. Aka ce ya ƙi magana, ya ƙi magana. Da ya matsa sai ya fito ya magana, wani ya ce to ai ba kai kuka ba. To ta ina za ka faru? Ya fito ya magana kuma an ce wai bai kuka ba. To ba ka iya ba al'umma. Matsalar tamu tana da yawa. Kusan wani matsalan ƙasan za ka samu, babban matsalan ƙasan nan fa talaka ne. Babban matsalan ƙasan nan talaka ne. Domin daga lokacin da talaka ya waye san da kansa ke masa ciwo, an daina rena mashi hankali. Da kan mu a duɗe yake, amma ko zuwan mulkin nan ko ba komai mun san wasu abubuwa. Mun sani, wallahi mun sani. Illa kawai ya rage dai kawai nan gaba me ya kamata kai. Saboda haka jama'a, ina amfani da wannan daman ƙarƙashin wannan nasiha a wannan lokaci, kowannenmu a ci gaba da istighfari da kuma addu'a. An fahimta? Addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, amma ba akan addu'an kaɗai ya tsaya ba. Banda addu'o'i da za mu yi sai mu ta tunani. Me ya kamata mu ba mai ƴan uwanmu shawara akai? Me ya kamata mu yi din da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka kashe mishi sahabbai guda 70, ba laifin tsaye ba na ko ba abin da suka yi shi, wata ɗaya yana alkunuti. Kuma wannan alkunutin ala khamsi salawati, fi khamsi salawati, azahar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, gaba ɗaya ɗauki lokaci yana aika alkunuti saboda an kashe mishi mutane nawa? 70. Kai yanzu a wata ɗaya an kashe mutane sun wuce 70 ko ba su wuce ba? In ka ce 100 ai da sauƙi, Allah sun fi ƙarfin 100. To amma yanzu wannan alƙunutun da aka fara, an fara gajiya. Ko ba haka ba ne? Wala an fara gajiya. Ko wata ko sati biyu ba ai ba, wala an fara gajiya. Ku roki Allah ma kaɗai ma ku ce Allah ya kama na mafita, kun gaji. To yaushe mafitan za ta zo? Wani irin lalaci ne wannan? Har an fara gajiya na gaya maka. Da wuya a kai wata ɗayan nan ana wannan abu, za a daina. Ƙarshe haka kawai za a daina, shikenan kawai, shikenan sai da hali. Wallahi idan har mutane ba su da zuwa ga taitayinsu ba, kana kwance akan gado yaƙi zai zo ya ci ka. Mutanen Zamfara lokacin da ake yaƙin Boko Haram a Borno, lafiya lau suke zaune, sun zata wannan abin zai faru da su. Ba, lafiya lau suke zaune. Amma kwatsam dare ɗaya, yau ga shi abin da ke faruwa a Maiduguri, yanzu abin da ke faruwa da su ya ninka. Ya ninka. To kaga wannan ta'addancin Idan da an gaya maka cewa akwai abin da zai zo ya fi na Boko Haram, zaka ce ƙarya ne. Amma yanzu wannan bai fi na Boko Haram ba. Boko Haram in sun zo kisa kawai suke, babu cin zarafi. Amma wannan abin da ya fi damun mu, cin zarafin da suke ma al'umma ya wuce tunanin mai tunani. Akwai wata mata da Malam Bello ya ke faɗi da aka kama ta da ita da yaranta guda biyu 'yan mata da ita karan kanta, suka je suka dinga musu fyaɗe. Bayan sun gama fyaɗe, sun yi abin da suke so su yi, sai suka kira mai gidan cewa muna so za ka turo mana da kuɗin fansa sannan ka asi iyalanka. Sai ce to ku ba matan nawa da Allah mai waya da ita, sai aka bata. Daga wayan ta ce dan girman Allah kakka ba su ko naira 5, ka bari su kashe mu, domin in na dawo gida ma mutuwa zan yi wannan cin zarafin da aka mu. A arewa ne kadai ake iya wannan a duniya a zauna lafiya. Ina gaya maka labarin da ke faruwa a yankunan Zamfara, Sokoto da sauransu, a cikin kashi 100 wala kashi 10 bai zo kunnen ku ba. Ina gaya muku wannan magana, kashi 10 bai zo kunnen ku ba. Su mutanen nan su suka san halin da suke ciki da sauransu, kuma suke noma, suke ana tunanin nan gaba abinci sai ya gagara ɗin Najeriya, saboda masu noman ana kashe su, ana hana su noman, an sa musu haraji, an yi kaza, an yi kaza, ba wani kuma mataki da ake ɗauka. Duk wani wanda zai kawo gyara a ƙasar nan inda gaske ya fito, shi yasa ina gaya muku akwai mutanen da suna son gyaran hatta a cikin gwamnatin, amma haka suke murtukiya su ma su zama irin su kawai don dole. Misalin kawai da zan baka, ka duba Abba Kyari da ya zo da gaske so yake magance matsalar tsaron Najeriya, yanzu ba gashi sun yi bannin nashi ba. To wasu suna so su yi yara, amma sun fahimci cewa in ka tsaya ka ce za ka yi gaskiyan, to da ƙarshe sai dai ka rasa wa, ka rasa aikin. To irinsu Abba Kyari da sauransu, wasu wallahi ina gaya muku a wannan gwamnatin suna so su yi gaskiya, amma tunaninsu ba za a bar su ba, ko ba za su iya sadaukar da ransu su yi abin da ya dace ba. Da haka dole kawai su masu wa su narki. Amma daga lokacin da muka fara tunanin gyara a mu ya mu talakawa, daga lokacin Allah zai fara kawo wa sauyinsa. Domin Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. An ce qaum baya nufin shugabanni, yana nufin al'umma, musamman ku talakawa ga magari, su ne qaum din, su wannan a'imma ne. Saboda haka lokaci yayi ko? To ina ga ya kamata mu tsaya a nan saboda kasancewan lokaci yayi. Kamar yadda tsare-tsaren wa'azi na wannan tafiya a da akwai shi, to kuma ya dan kwanta, to yanzu ana so a raya, domin yana daga cikin abin da ke kawo sassauci ma Ubangiji, Ubangiji ya kama al'umma sassauci, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kun ga wannan wa'azin da kuke rena, to dan ma shine Allah yake taimakon mu, yake tsara wasu abubuwa. Ina faɗin wannan magana. Shi yasa za ga garin Kano ga ta nan, duk wannan tsiyar da ake bai je Kano ba. Me yasa? Ina ba da misali ne, al'amru bil ma'ruf da suka tsaya a kai ne. Malamai na wa'azi, ga Hizba na kokarinta, sai Allah yake ƙoƙarin wa ya kare jihar. Da ko ina za ta ɗauka da al'amru bil ma'ruf za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Idan aka daina al'amru bil ma'ruf, to ku shirya zuwan bala'i. Allah, ku shirya zuwan bala'i. To bala'in in ta zo shine idan ta fado, sai Allah ya ce ba zan kuma saurari addu'an ku ba. Kwatankwacin ta ake fama da ita. Me yasa kanan Allah bai jefa musu bala'i? Manyan malamai ga sanan suna ta da'awa, karantarwa lailan wani hara, kanawa sun tsaya akai. Ga 'yan Hizba na iya ƙoƙarin su. To da duk jihohin arewa za su tashi akan al'amur ba, ai ta wa'azi, ai ta karantarwa, ai ta ƙoƙarin hana barna, cikin dare ɗaya za ga Allah ya ɗage wa musibar. Da saboda haka wannan wa'azi da muke ƙoƙarin mu raya sha wannan yanki zai ci gaba insha Allah ta'ala, kamar yadda tsare-tsaren ya kama. A gurguje, kamar yadda kowa na ga ana ta ƙoƙari, ya kamata a ce an yi sallah. Ba ma so a tsayar da mutane bayan sallar isha. Zan so shi shugaba ya zo ya ta'aliki ko da na minti 5 ne, ya sana a kira sallah sai a yi sallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, salati ga fiyayyen manzo sallallahu alaihi wasallam, da gaisuwa na musulunci da ta gabata. Alhamdulillah, mun saurari takaitattun jawabai masu amfani daga malamanmu biyu, Malam Abdulrahman Muhammad da Malam Abdulrashid Alqasim, wanda suka fadakar da mu akan wato wa'ansu muhimman abubuwa guda biyu. Na farko, Malam Abdulrahman ya mana bayani, ya jawo hankulanmu da kuma tunaninmu akan zuciya da abin da zuciya yake haifarwa na alkhairi ko na sharri. Sa'annan kuma Malam Abdulrashid ya zo ya ƙara da jan hankulanmu akan rayuwa da tsayuwa akan addini. Matasa, mu sani su ne kashin bayan addinin Musulunci. Ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, matasa su suke rike da addini. Saboda haka, a duk lokacin da aka samu akasi, matasa suka zamo sun ja baya wajen jihadi, wajen ɗaukaka addini, wajen zuwa shirye-shiryen wa'azi, wajen zuwa wajen wa'azi, wajen sauraron wa'azi, wajen aiki da abin da aka saurara wajen wa'azi, to mu saurari abin da zai biyo baya. Abin da kuwa zai biyo baya ba alkhairi ba ne, wanda ba ma fatan mu fada a cikin irin wannan hali. Saboda haka, yan uwa, kamar yadda Malam Abdulrashid ya faɗa, wa'azi ne wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na reshen Karu ke gudanarwa. Aka kuma samu tsawon lokaci aka kwanta an yi bacci. To amma Allah kuma ya sake farfado da matasa akan cewa bai kamata a ce an yi bacci ba. Saboda haka gara a tashi a ci gaba da irin wannan da'awa. Kowane sati ran Lahadi za a ci gaba da wannan da'awa a masallatayya wanda ke cikin Karu da Federal Housing da Karu Site gaba ɗaya da Jukwai da Kubo. Za a ci gaba da wannan da'awa ran Lahadi, kowane Lahadi, insha Allahu. Saboda haka wannan aiki ne namu gaba ɗaya, ba aiki ba ne na wa'ansu da aka zaba. Kai ma aiki ne wanda yake kanka. Saboda haka kar ka yadda a barka a baya, ka zo ka ba da gudunmawanka na tunaninka da iliminka da hikima wanda Allah ya baka, saboda a gudu tare a samu a tsira tare. To, saboda lokaci, wannan farawa ne, za a raba timetable masallatayya gaba ɗaya. Za a ba kowane masallaci timetable wanda kowa zai san rana kaza za a yi wa'azi a masallaci kaza, rana kaza za a yi wa'azi a masallaci kaza, har ila masha Allah. Da fatan Allah ya tabbatar da digadiganmu a kan Musulunci. Sa'an nan kuma kowa zai sa mai gidan nan addu'a da abin alkhairi da ya samu na mukami Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs.
Na FCT. Wannan babban mukami ne, kuma muna taya shi murna, kuma muna mishi addu'a. Babban mukami da kuma jarabawa. Saboda haka a duk lokaci ɗan uwanmu ne, ku sa shi addu'a da fatan Allah ya datar da shi, Allah kuma ya kare shi, ya kiyaye shi. Dole akwai mahasada, ko wanda suke ƙauna, akwai wanda ba sa ƙauna. Wannan wato hali ne na rayuwa. Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu taya shi addu'a. Mu kuma Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.